To jama'a, assalamu alaikum. Dala in an kai dan arewa ne, ka tsaya ka saurari bidiyon nan, zai ma amfani. Shi yasa a kullum wani lokaci idan muka tsaya muka dubi rayuwar mu ta yan arewa, sai mu tabbatar har yanzu akwai rashin hankali a cikin mu, kuma akwai rashin tunani. Yanzu dai ku zo duba ku gani. A Sahara Reporters ne naga ta wallafa wani labari akan cewa za a bi duk inda yan Shi'a suke a yi musu dukan ƙare dangi. Idan ina magana dukan ƙare dangi, za a yi amfani da sojoji masu ƙarfi, wato 'yan daudin sojojin Najeriya waɗanda suka kasa kawo ƙarshen Boko Haram, kuma suka kasa kawo ƙarshen 'yan bindiga, 'yan ta'adda, suka kasa kawo ƙarshen Lakurawa, saboda wa'annan nasu ne, su suka ajiye su sama da shekara 15 muna cikin masifa, ba su kawo ƙarshen su ba. Amma yanzu da yake 'yan Shi'a sun taso, ko kuma in ce waɗanda suka zo suna ikirarin neman 'yancin Falastin, wanda wannan 'yancin Falastin ɗin fa ba fa iya a Najeriya ba ne, saboda na ga akwai wasu mahaukata zaka yi suna cewa to me yasa suka fito? Idan ka tsaya ka dubi Turai, Turai babu ranar da ba sa yin zanga-zangar Free Falastin. Amma yanzu saboda sun tabbatar da cewa su matsalar su, gwamnatin Najeriya matsalar Boko Haram ba matsala bace, saboda ita su suka ajiye su. Matsalar kidnapping ba matsala bace, saboda su suka ajiye su. Matsalar Lakurawa waɗanda 'yan Nijar suka ɗauki ba mugayen mataki akan suke kashe su kullun da kullun, aka yi musu hanya suke shigowa yankin Kebbi aka tara su. Matsalar Lakurawa waɗanda na Burkina Faso da na Mali waɗanda aka zo aka tara su, suka zo suka ci gaba da kashe mutane a arewa, duk ba matsala bace. Ba su da matsala in ba wa'annan bayan Allah ba. Yanzu an shirya dakarun sojoji, sojojin da ya kamata a ce mu gansu suna yaƙi a Sambisa, mu gansu suna yaƙi a Zamfara, mu gansu suna yaƙi a Kebbi, mu gansu suna yaƙi a Sokoto, wanda ko ban za su kama da zaman lafiya, a'a, ba za su yi wannan aikin ba sama da shekara 15, sai wa'annan da ba a gansu da bindiga ba, ba a gansu da ko katako ba, ba su da komai, to ba su da wata matsala in ba su ba. Yanzu ga su nan ana yi musu ikirari da 'yan Hamas. Ana musu ikirari da 'yan Hamas, ba su da bambanci da dakarun Hamas. Kuma ko ba ka yi wa Allah, ko kai ba musulmi ba ne, ko kai katon jahili ne, ka tabbatar da cewa dakarun Hamas dakaru ne masu jihadi na musulunci. Kuma ta inda na gode wa Allah, dakarun Hamas nan ba wai daga cikin 'yan Shi'a suka fito ba, ahalar sunna ne. Amma a yau an ɗauki 'yan Shi'a na Najeriya an maida su dakarun Hamas, saboda sun tabbatar da cewa ba su da wata matsala yanzu in ba su ba. Dan girman Allah, mu arewa yaushe za mu waye ne? Dan girman Allah, yaushe za mu zo mu haɗa kanmu ne wanda za mu zama uwa ɗaya uba ɗaya kamar yadda 'yan kudu suka haɗa kansu ne? Yaushe za mu zama idan aka kashe mutum ɗaya kamar an kashe mu baki ɗaya ne? Yaushe za mu zama ne idan muka fara kuka, mutum ɗaya fara kuka, kamar duka mun fara kuka ne? Na rantse muku da girman Allah, in dai a wannan rayuwar, a wannan tunanin, a wannan tafiyar, a haka za mu yi tafiya, na rantse da girman Allah, kana ji kana gani sai an zaro babanka ko yayanka ko kaninka a cikin gida an kashe shi, babu yanda ka iya, kamar abin da yake faruwa a Palestine. Wai abin ya isa haka. Ya kamata mu waye mu san me muke yi. Ya kamata mu waye mu san me muke yi. Yau gashi nan, saboda sun tabbatar da cewa ba su da wata matsala, matsalar Boko Haram su suka ajiye ta, ba su da matsalar cewa sun tabbatar da cewa akwai lokacin da suke so su kai, akwai iya wanda suke so su kai su kashe. Ba su da matsala, su suka ajiye su, ba su da tashin hankali a kansu irin su kidnapping da Lakurawa. A'a, sai wa'annan da ana tunanin cewa su ne masu ikirarin jihadi, wanda kulba daɗe kulba daɗe an tabbatar da cewa su za su kawo duniya canji. Kuma ko ba ka yi wa Allah, ko ba ka yi wa Allah, ka san da wannan maganar. Tun da yau gaya min, su manya-manyan malaman namu da aka zo aka ajiye mana, wani ci gaba suka kawo mana na haɗin kai in ba rarraba kai ba? Wani ci gaba suka kawo mana na arewa in ba kowa ya dinga tsanar kowa ba? Eh, wani ci gaba suka kawo mana? Shi yasa a kullum muke gaya muku cewa na rantse muku da girman Allah, nasarar Iran a duniyar musulunci nasarar musulunci ne, faduwar Iran a duniyar musulunci faduwar musulunci ne. Duk yanda kake tunanin cewa ba furka kuɗe ba, ba da kuɗe ba, yau idan wannan ƙasar da muke tunanin ita tana kishin musulunci, tana kishin addini, idan ta faɗi, to kai kanka ba tsira za ka yi ba, saboda wa'annan masu ɓaɓatin musulunci, wallahi an turo su ne don su karya addinin musulunci. Tunda yanzu tunda aka fara faɗan nan, wani malami ne a cikin malaman su ka taba ganin yayi wa masa addu'a? Tun daga farkon faɗan nan ma sun daina ga baki ɗaya, barantana har su zo su yi wa dakarunmu ne Yemen addu'a. Wallahi a zuciya suke musulmai, amma a zuciya ne kuke musu kallon, a zahiri ne kuke musu kallon musulmai. Wallahi a zuciya addu'ar faɗuwa suke a wa'annan mutanen, in dai wa'annan masu dogon gemun ne. To yanzu gashi nan za a zo har gida gida, har gari gari, har ko ina da ko ina, a zo a binciki mutanen nan a musu kisan gilla. Sai daga sun fito sun faɗa sun shirya sojoji, sun shirya makamai. Sojojin da ya kamata a je a yi amfani da su a Sambisa, Sojin da ya kamata a je a yi amfani da su a Zamfara, sojin da ya kamata a zo a yi amfani da su a Sokoto da Kebbi, a'a, a gida waɗanda ba su da bindiga su za a yi amfani da su. Amma mu da yake jahilai ne 'yan arewa daƙiƙai, muna kallo sai mu zauna mu yi dariya. Daɗinta ma idan mutuwar nan ta zo ba iya su kaɗai za ta ƙare ba, kai da kake kallo, da kai da kake dariyan, da kai da kake farin ciki, kai ma naka sai ya same ka. Mu da ya riga ya same mu, babu abin da mu gani ba. Shi yasa a koda yaushe mu muke goyon bayan gaskiya, kuma a koyaushe muke addu'a Ubangiji Allah ba su nasara. Duk wanda zai kare addinin musulunci zai tsaya wa'annan munafukan na arewa. Dan Najeriya Isra'ila arewa ce, ko kuma ce arewa Isra'ila ce, dan wallahi azum ba mu da bambanci da wa'annan jahilan Larabawan da suke kallo ana kashe yan uwansu a Gaza. Yanzu dai gashi faɗa ya dawo. A kullum sai an kashe mutum 200, 300, amma har yanzu in kun ga sun yi magana sai an taɓa Yahudu. To ba mu da jahilai, mun zama jahilai kamar su. Shi yasa suka zo suka tura mana masu dogon gemun nan, suka gama farraka mu, aka zo kuma ake kashe mu ba abin da suka iya. Ya kamata idan za mu yi hankali, mu yi hankali. Ita kuma gwamnatin Najeriya da yake yan daudin sojoji ne, sai ku zo ku kama su ku kashe su, su kuma wa'ancan sai ku ƙara ba su makamai su zo su ƙara kashe mu. Akwai Allah, mun tabbatar da Allah ba zai bar ku ba. Mun tabbatar da cewa akwai ranar da ko kuna so ko ba kwa so, wallahi sai kun yi nasara. Mu mun tabbatar da zalunci ba zai daure ba. Ku kuma azzaluman arewa, manyan arewa da malaman arewa da aka zo aka haɗa kai kuka hana ku kawo arewa zaman lafiya, kuna kallo ana kashe mu, kuna kallo ba ku da aiki in banda kafirta junanku. Na rantse da girman Allah kuma Allah ba zai bar ku ba. Sai ku je ku yi ta yi. A lokacin ga inda ya kamata can ku je ku yi mana aiki, ga inda ya kamata nan ku kawo mana haɗin kai, ga inda ya kamata kamar yadda kudu ta haɗa kanta. Shi yasa har gobe nake wa Nijar addu'a. Irin wannan rashin hankalin da irin wannan rashin mutuncin shi aka so a kai Nijar, amma da yake waliyai ne suka gane suka kori abin. Amma yanzu gashi a cikin gidan namu mu ake kashewa, mu ake watsawa, kuma mu ake sawa muke kin junanmu, kuma mu ake sawa muke kafirtan junanmu, muke munafukan junanmu. Me hankalin mu? A haka muke tunanin mu wayayyu ne? A hakan muke tunanin mu masu ilimi ne? A hakan muke tunanin cewa mu mun ci gaba? Ina ci gaba anan? Wallahi dan Nijar ya fi mu ci gaba in dai a wannan tafiya ce. Dan Mali ya fi mu ci gaba in a wannan tafiya ce. Dan Burkina Faso ya fi mu ci gaba a wannan tafiya ce. Duk wayewar da zaka dinga kallo ba za ka kawo ci gaba a ƙasar ka ba, sai dai kana kallo ana kashe yankinka, to wallahi kai katon jahili ne. Allah ya isan mu, Allah ya isan mu. Ga kudu nan lafiyar su kalau, duk da suna yan ta'adda da yan bandit, amma sun san waɗanda suke wahe su wa yan arewa. Amma mu da yake an tara manyan jahilai, manyan daƙiƙai, manyan mahaukata, manyan malamai, manyan sarakuna, manyan gwamnoni, muna kallo muna kashe junanmu. To wallahi sai an zaro kanwarka, an zaro uwarka, an zaro ubanka, an zo an kashe a cikin arewa, babu yanda ka iya. In dai haka za mu tafi. Allah ya isan mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana Nigerian, ina so in yi magana akan abubuwa guda uku. Na farko, za ni muku magana akan langue nationale. Na biyu, za ni magana akan wannan kazurgumin dan ta'adda da aka kama. Na uku kuma za ni magana akan wasu yan uwanmu yan gwagwarmaya su ma da annan muna taro muna cin naman junanmu, su ma za ni sa baki na a wajen su. To ku biyo ni. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan takardar da kuke gani ita ce sabuwar takardar da gwamnatin Nijar ta hiddo. Alhamdulillahi rabbil alamin, sun tabbatar mana da cewa wannan daga rana mai kamar ta yau, shekarar 3 ga watan 4, shekara ta 20, shekara ta 2025, wannan langue nationale shine langue nationale, shine langue Hausa. Waɗancan langue na sauran ƙabilu daban-daban duka na Nijar, ana iya kowace ƙabila ana iya yin langue ɗinta, an yarda da shi, ba damuwa za a yi. A cikin al'adunmu na gargajiya duka, in muna da wani taro na al'adun gargajiya za a yi waɗannan langue duka, za a yi su. Namu ne na duka na langue ɗinmu ne, amma official shine Hausa. Wanda muka ɗauka langue nationale shine Hausa. Ba da bayan haka nan, sannan aka dawo wajen langue de travail, shine anglais da français. Su waɗanga biyu su ko langue de travail, su ne waɗanda za a yi cikin ma'aikacin ne saboda neman fahimtar juna, su ne waɗannan anglais da français. Amma langue officielle nan, langue nationale dai namu yanzu shine langue Hausa. Ina wuto da wurin nan zan zo in kawo muku cewa wa'annan ƴan uwa da muke ce muku wannan muke nan muna ta taro muna cin naman juna dan mu ɗebe kaina. To ina so in tabbatar musu da cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah shi ma Abdurrahman Tchiani albarka, shi da ya sa mu son ƙasa. Abdurrahman Tchiani, President Abdurrahman Tchiani shi ya sa mu son ƙasa a rayukanmu ɗan Nijar duka. Kuma shi na bai ce mu kare shi ba, ya ce mu tashi mu kare ƙasarmu, mu tashi mu kare ƙasarmu da dukkan wasu maƙiyan ƙasa. Kenan ai ku saurari magana, bai ce mu kare shi ba. Kenan ina ganin cewa dan Allah ya sa kai ka zo kai gurinka kawai ka kare shugaban ƙasa ne, to ka nan ana iya samun bambancin ra'ayi tsakaninmu da kai.
Mu mun ce ya ce mu kare ƙasa, kuma ƙasa muka nan muna tanyo mu kare ga duk wani wanda ya nuna rashin son ƙasa. Ba biya gare mu ba, ba mu da biya, ba a biyan mu. TikTok ɗin ga wallahi billahi ban san yadda aka samu kuɗi cikin TikTok ba, dan ba haka ne, ni ba haka ya kawo ni ba. Ina so in gaya mu 'yan ƙasa cewa mu muna yi ne saboda ƙasar mu. A lokacin da waɗansu suka yunƙuro da cewa za su hiddo ƙawahen labaru waɗanda za su iya su taushe ƙasar mu ko da wace ali, a lokacin ni kuma ni shiga in ba ƙasa ta gudunmawa bakin yadda Allah kore mini. Shi wannan shi amawar shi ba ta cikin TikTok ba, na shigo da in yi wani neman dalar shi ba, a'a, ina gaya ma 'yan ƙasa ta ne wannan abu. Sannan son ƙasa, shi Président Abdulrahman Tchiani ya dai faɗa ma 'yan Nijar duka gaba ɗaya ce mu hito mu kare ƙasa, bai ce mu kare shi ba. Kenan dan kana kariya ta, ni ina kare ƙasa, ra'ayin mu yana iya samun bambanci. Na ga a lokacin da mu wasu 'yan ƙasa saura suka hito suka ce justice, suna son justice, wasu suka hito suka ce wai kenan mun ga shugabanni ba su iya ba ne. Ba haka ba ne, mu zan fahimta juna, ba haka ba ne. Ka ce ƙasa kake so, ni na ce ƙasa nake so. Kenan in ban fahimci juna ga wani mu guda ba, ya kamata mu yi haƙuri, kan mu ci naman junan mu, mu tarbi gaba, za mu samu fahimtar juna. Amma mutum ya dawo bisa réseaux sociaux, kai waɗannan da suka ce kaza su ɗaya na suka tsone maka ido, ba a yi haka nan. Wannan ya zan ƙawanci, wannan ya zan rashin wayiya, ya zan rashin karatu. In kai abin da nake tsammani matsayin mu na 'yan ƙasa mu duka, kai ka ci ƙasa, ni na ci ƙasa, ko kakana halshe da haure tare suka iri tare suka kwana, amma suna samun saɓani. Ina ganin in ka dibi horta ga guda biyar duka ba guda ba ne, kowane ya tsere mu wani. Kenan ba yanda za a yi a zo ɗaya, ba yanda ra'ayin mu zai iya zo kowane mu mu zo ɗaya. Idan muka samu bambancin ra'ayi wani wuri, to sai mu wuce wannan wurin mu nemi gaba. Tunda kai ka ci ƙasa kake so, ni na ce ita nake so. Kenan wurin da muka samu bambancin ra'ayi, bai kamata mu komo muna kirtike junan mu ba, bai kamata mu komo muna gudun rashin wayan mu saman TikTok ba. Mu wuce wannan wurin mu je gaba. Amma mutum in live ka aza bisa wannan magana kake, in wani bidiyo za ka yi bisa wannan magana kake, menene wannan abin? Me yayi zahi haka? Ba wani magana ba ne muka ce justice ne, ba mu ɗauki sunan ka ba, ba mu ɗauki sunan wani naka ba, justice kawai. Kuma duk ɗan ƙasa da kirki yana son justice. Tunda duk yanda an kai, duk yadda aka yi shari'a ta ƙwarai, har da kai aka kama, in aka yi shari'a ta adalci aka kama ka, aka gwada maka laihinka, wannan shine laihin da ka aikata, kai imani da ka aikata wannan laihin, an ka liƙe ka akan shi, kana jin daɗi. To ni na ga cewa justice kawai, kiran justice ba laihi ba ne. Ban ɗauki sunan kowa ba, ban ɓaci sunan kowa ba, ba magana da muka faɗi bancin justice. To ina so mu fahimta da wannan. Wannan ɗan ta'addar shi kuma da nake gaya muku shine waɗanda suka yi gwagwarmaya akan Azawad, sai an ba su ƙasar da suke ce musu ƙasar Azawad, warta shahi Mali, Niger, Burkina Faso, Murtani, Algeria. A cikin wurin suke son su yadda ƙasar su. To Allah bai sa suka ci nasara ba. Kuma shi ne wa'annan Niger aka ƴan sojojin ƙasashen AES suka kama shi a cikin Niger. Kuma an kama shi da wasu kuɗi maƙudai da suka kai kusan miliyan 5 da wani canji sama a cikin Niger. Waɗannan sojojin AES suka kama shi. Don ko muna musu godiya, kuma muna gode ma Président Abdurrahman Tchiani, wanda shine ya samu na san ƙasa. Duk ɗan Niger yau ya san Abdurrahman Tchiani, ko ka gode mai ko ka gode mishi, shi ya sama son ƙasa, saboda wannan muke son shi. Kuma Allah ya ƙara musu lahiya, Allah ya ƙara musu son Niger, Allah ya ƙara musu, Allah Ubangiji.